Saboda akwai wasu na nan sun fika dabara amma ba sa cikin musulunci. Wallah ko ne in dai wayau ne da dabara, duk inda kai hulɗa da shi sai ya ka da kai. Idan ƙwaƙwalwa ne, kafin ka gane ya gane 10. Kun fahimta? Da an motsi da ya gane. To amma kuma ya kasa fahimtar musulunci saboda ba a kasa da shi ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Shi wannan jakadancin na addini, Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku ne da kuma daga cikin mutane. Kuma kamar yadda yake zaɓen manzanni, haka yake zaɓen musu al'ummarsu, haka yake zaɓen musu al'ummarsu. To ka ƙirga ni'ima mafi girma a rayuwarka ita ce ni'imar musulunci da Allah ya yi ka a cikin shi. Duk wani abu da za ka rasa ba ka yi asara ba in kana da musulunci. Wallahi ba ka yi asara ba. Babban asara shine a je gaban Allah mutum bai da musulunci. Ku duba annaba da suka fahimci Allah haƙiƙanin fahimta, sai suka rinka ma 'ya'yansu wasulci da wala tamutunna illa mene wa antum muslimuna. Kar ku yarda duk sagege da za ku yi a duniya, kar ku kuskura ku je filin alkiyama face kuna musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin bitaqa, hadisin ID card. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ranar alkiyama akwai mutumin da zai zo gaban Allah da zunubai, za a shimfiɗa fallayen ayyukansa a buɗe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gansu iya ganinsa a buɗe. Allah zai ce masa dukkan waɗannan ayyukanka ne kuma munana, duba ka gani akwai inda aka zalunce ka a ciki, akwai abin da baka yi ba mala'iku suka ce ka yi, ko akwai abin da ka yi na da'a suka ce baka yi ba aka yi maka ƙarya da ƙage, karanta. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai karanta, wallahi zai ga babu da'a ko ɗaya a cikin fellayensa. Sai Allah ta'ala ce da shi, menene tsammanin sakamakonka a wurinmu? Zai duba da ke ce, ya Allah, wannan ai ba maganar sakamako in ba gidan wuta ba kawai. Kun ga yi kansa adalci, ya ce gaskiya ban yi aikin da ni za a sa in je aljanna ba, da aka kawai ya haƙura zai shiga wuta. Sai Allah ce inna laka indana lal husna, to mu a wurinmu kayi laifi ƙwarai da gaske, laifukanka ne kuma waɗannan kayan zuwa wuta ne. To amma a tare da mu akwai ta kyakkyawa guda ɗaya da kake da shi, duba ƙirjinka. Sai mutum mala'iku a ce su duba, suna dubawa sai su ga kalmar tauhidi a jikin kamar ɗan kati a ƙirjin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai a ce a ɗauki aikin a sa a ma'auni, tunda dama wa nada'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamah, awo za a yi. Idan aka ɗaura waɗannan fallayen zunuban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaura la ilaha illallah sai ta wance kali da su kawai. Sai Allah ya ce to mun yafe maka sanadiyar wannan kalmar, mun yafe maka.